Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 15. Momi, Uncle Hamid ne na je yana faɗin haka ɗazu da yake yin waya da matarsa. Idanu Hamid ya zaro mata, sai ta ƙyalƙyale da dariya, shi kuma ya haɗe rai. Take ta ɗauke dariyar ta lafe jikin Momi, tana kallonsa da manyan idanunta. Dota, ki bi shi gida, gani nan zuwa yanzun nan, ina son na biya asibiti ne a min allura. Idan kuma kina so a miki allura shi kenan sai mu tafi. A'a, ban so, sai kin dawo. Ta yi magana cikin ficewa daga ofis ɗin. Tana ficewa Momi ta yi wa Hamid alama da ido ya bi ta. Sai ya ɗauki kayan da ya siyo mata tare da yi wa Momi sallama ya fice. Uncle Hamid, wai ina matarka? Ita ba ta da wani suna ne sai my love? Ta faɗa yayin da suka hau kan titi. Sai ya mata banza. Ita kuma ta ɗora hannunta a saman nasa wanda yake murza sitiyarin. Kina son bulala ko? A'a uncle. To ki yi min shiru ko kuma in tsaya in zane ki. Kai uncle, daga tambaya sai duka? Kallanta ya na 'yan sakanni, sai kuma ya girgiza kai tare da mai da hankalinsa kan titi. Allah sa dai matar taka tana da kyau. Kina da bolan munana ne ki kai ni? Kai, wallahi ban sani ba ni ma. Ta yi magana cikin watsa hannayenta. To ki min shiru tun da baki sani ba. Ba zan sake magana ba tun da baka so. Ta faɗa tana kama bakinta gam. Yadda ta sai abin ya bashi dariya, amma sai ya faske. A haka suka ci gaba da tafiya kamar kurame. To ka kunna min waƙa ko kuma karatun Ƙur'ani. Ta faɗa cikin haɗe rai kamar wata babba. Bai kula ta ba. Haushin hakan yasa ta kuma cewa kowa na gidanmu yana da kyau kuma fari ne, amma kai baƙi. Sai dai kafi baba mai gadi fari. Shi kuma baba ya fi ki ba? Farin? Eh, har da kyau ma. Sai ta ware idanu, sannan ta fashe da kuka hawaye bibbiyu. Yana kallon ta bai yi magana ba har ta ci kukanta mai isarta. Ta yi shiru tana murza idanunta. To ki bar murza idanun haka mana kar su miki ciwo. Ni ba ruwana da kai. Da na yi miki me? Ba kai ne ka ƙirar rashi na ba yadda momi take min ina kuka? Au, dama kukan jin daɗi kike yi don a rarrashe ki? Sai ta turo baki tare da mai da kai gefe. Kin gane ne Ruma Sa'u? Ki daina kukan banza, san bayi da kyau. Shi ma yawan surutu ba shi da kyau. Dan yana sa mutum ya zamo maƙaryaci, kuma kin ga mai ƙarya ɗan wuta ne. Wallahi zan rage surutu, don ni ma bana son na shiga wuta. Da kyau ‘yar momi, ki kame bakinki, banda magana mara ma'ana. To, daga haka bata sake magana ba har suka shiga layinsu. A gefen hanya ta hango mai tallan karas, ta taɓa kafaɗarsa, shi kuma ya kalle ta. Uncle, zan ci wancan abun. Baki san sunansa ba? Da kai ta amsa, sunan shi Carrot. Carrot, ta maimaita. Sai ya gyara fakin. Ya kira mai carrot ɗin ya miƙa masa 200 ya ce ka zuba na duka. To yallaɓai. Yana miƙowa ta zabura. Hamidu ya zuba mata harara sai ta kwaɓe fuska. Idan kika yi min kuka sai na ba kare bakinki ya cinye. Kai ma mugu ne irin Mahmud, shi ma haka yake ce min wai zai ba kare bakina. Idan kina kiran mutane mugaye momi za ta ɓata da ke. Haka ma daɗi, shi ma zai yi fushi da ke. Ni da Mahmud ma mu daina kula ki tunda baki da kunya. Ai zan bari, kuma Malam Hassan ya ce ina da kunya tunda bana iya kallon idonsa. Oh, ashe ba karatun kuke yi ba kallon juna kuke yi ko? To bari momi ta da zan bata labari. Kai uncle, kai komai sai ka ce momi za ta ji? Eh mana, tunda tana tafka ana ta warware mata ne. Me kenan? Ban gane abin da ka ce ba. Za ki gane ni idan momi ta so mu kwaɗa miki mari. Dan Allah Uncle Hamid kada ka faɗa mata kaji, ba na son ta yi fushi da ni. Ni kina so in fushi da ke? A'a, ba na so. To daga yau idan kin ji ina waya kada ki sake ba wa kowa labari. To, kuma idan sabon mai gadi ya kira ki kada ki je. Ko ma waye ne mu taɓa ki ki masa ihu, ki zo kuma ki faɗa min. Kar ki faɗa momi kin ji ko? Kin ga ba ta da lafiya, hankalinta zai tashi ciwo ya rufe ta. To ba zan sake faɗa mata ba. Good. Ciwon me ke damunta? Ba a gano shi ba tukunna, amma kullum kika yi sallah ki ce Allah ya ba wa momi lafiya, Allah ya ji kan mama, ya ba ta aljanna maɗaukakiya. Wace mama? Wata mata ce mai son ki sosai, Allah ya mata rasuwa kwanaki. Jin ta yi shiru ya kalle ta, sai ta gyaɗa kai. Zan riƙa mata addu'a, ita da momi har ma da daɗi. Zan ce shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Da kyau yarinya kirki. I love you. Ni ma I love you, ta faɗa cikin dariya. Kin san me kika ce min? A'a. Sai ya dariya, duk da shi ba ma abocin yin ta ba ne. Uncle ka fi kyau idan kai dariya. Ni da kika gama cewa kowa ya fi ni kyau, sannan ni baki ne? Wasa fa nake maka, Allah ka fi Uncle Mahmud kyau, fari ne dai kawai ya fi ka. ‘Yar momi.
Ashe an san kyau. Sai ta kau da kai cikin yin dariya kafin ta ce, "To me I love you? Kin ce kina so na ne." Ta zaro ido tana motsa kai. Ba kya son bakin mutum ko? Ni fa uncle wasa nake maka. Allah kai ma fari ne, kuma ina son ka, da momi har da daɗi. Uncle Mahmud ne kawai bana so, don shi mugu. Sai kuma ta kama baki tana girgiza kai. Na bari, ban san shi kawai saboda yana dukana da zagina. Gashi bai jin magana, ya taɓa ta momi rai tana yin fushi. Ai duk zai bari, don haka shi ma ki so shi kamar yadda kike son mu. Zai daina dukana idan ina son shi? Eh, ba zai sake dukan ki ba. To ina son shi shi ma. Masha Allah, ‘yar momi ta so ma girma. Ai dama na girma, haka momi ta faɗa a ƙawarta Hajiya Hauwa. Mama Hauwa zaki ce daga yau. To Mama Hauwa. Kafin su isa gida haka Hamidu ya ta nuna mata abubuwan rayuwa, kuma sosai take fahimta. Suna isa ta zarce ɗakinta ta kwanta, ba jima barci ya ɗauke ta ba tare da ta ci karas ɗin ba. Ko ice cream da yogurt ɗin ma da dangin fruit ɗin babu wanda ta taɓa. Sai Hamid ne ya zuba mata su a fridge. Kana yayi wanka ya dawo falo ya zauna gadinta, kamar yadda momi ta turo masa sako sanda suke kan hanya. Aminatu, ya aiki da hidimar jama'a? Alhamdulillah Umma. Masha Allah. Umma, fatan tsaki nake son sha wanda bai da haɗin komai. To bari na sa Basira yanzu nan ta miki. Ta zo ne? Eh, jiya sai ga ta wai sun samu hutu. Ko dai nan ta ji Hamid ya zo ne ta dawo. Kai Aminatu, ita dai ta zo ziyara ne don ta sada zumunta. To Allah ya ba da lada, amma bana gayyata ta gidana don ban shirya rabon faɗa ba. Da ya magana cikin dariya. Ai kam tare za ku tafi, kin ga Hamidu ya huta gadin yarki. Wayyo Umma, ke ma cewa kike yana gadin Ruma Sa'u? Umma ta yi dariya sannan ta fice ba Basira umarnin ta yi wa mummy fatan gargajiya mara kayan alatu. Bayan ta yi sallar la'asar Basira ta kawo mata fatan. Godiya nake yar Umma. Yauwa, tunda yanzu kin sami ai dole ki bar wa Umma ni. Ungwanan, ta watso mata da kuwa, ita kuma ta fice tana dariya. Ta so shan fatan kenan Alhaji Ahmad ya sallama, sai ta sakar masa murmushi tare da amsawa. Ya ƙara so ya ɗauki cokali ya sa a cikin plate ɗin nata yana faɗin, wato in dai ke ce kika zo ko me kike so Umma za ta sa a yi miki. Amma idan ni ne nace ina son kaza sai ta ce ba kayan haɗi. Anya Hubi ba kishi kake yi da ni ba kuwa? Ba wani kishi sai gaskiya, don kowa ya san Umma bata ajiye ki nan kusa ba. O, dama so kake ta ajiye ni a bakin ƙofa kenan? Kunnen ta ya ɗan ja, ta yi hanzarin kubcewa tana dariya. Sallama Umma ya sa suka nutsu. Amma da ashe har ka ƙaraso. Eh Umma, ina yini? Lafiya ƙalau, ya aikin? Alhamdulillah. To Allah ya jagora. Amin. Aminu ta gama shan fatan sai mai magana tun daga Ahmadin ya iso. To Umma, ta amsa cikin hararar daɗi ta gefen ido. Sai ya matso ganin Umma ta bar gurin. Kin gane ne diya? Allah babu wani na gane tunda har ka ɓata min tsari. Don haka idan mun je gida kowa ya zauna a ɗakinsa. Dariya ya kyalkyale da shi, ita kuma ta sungumi plate ɗin fatan ta shige ɗakin Umma, inda ta samu Basira tana ta kuka, Umma na yi mata faɗa. Ta zauna a gefen Basiran ta ci gaba da shan fatanta ba tare da ta damu da bin ba'asin kukan da take yi ba, saboda ta san rashin jin maganarta kusan kunnen doki suke da Mahmud. Momi, wai kin ji Umma da Mama dole sai na fito da miji. Ni kuma Hamid nake so. Amma sun ce wai ba su yadda ba, tunda ya nuna baya yi kada a zo a yi zumunci ya ɓaci. To ai abin da suka ce shine daidai. Dan mazan yanzu sun ce suna son kamaya ka kare balle ba sa yi. Dan haka ki bi umarnin su ki fidda ɗaya daga cikin samarinki. Kuma ki duba wanda yake son ki, ba wanda son ki yafi nashi ba. To ni momi ta ya zan gane me yi min son da yafi nawa? Ki duba wanda yafi damuwa da ke, wanda kike masa hanya hanya, amma ya nace san baya ganin kora da halin da kike masa. Shi dai burinsa kawai ki amince masa. To in haka ne Abdulhadi ne yake min haka, ni kuma wallahi bana jin ƙaunarsa ko kaɗan. Ki nemi zaɓin Allah, sai ya fiddo miki da nagari a cikinsu. Na hai istihara, amma kullum shi nake gani a cikin bacci na yana nuna min kulawa, kuma wallahi har yanzu bana jin sansa a raina. Alhamdulillah, to shi ake kira da zaɓin Allah, ba zaɓin ki ba. Don haka ki ce ya fito, insha Allahu ba za ki da na sani ba. To shi kenan momi, zan bi shawararki, amma gaskiya ba na son shi. Ki daina faɗar hakan, kada Allah ya jarabce ki ta inda baki zata ba. Allah na tuba. Yauwa, haka ya kamace ki. Aminatu, idan kin gama muna jiran ki a falo. Umma ta katse musu hira. To Umma, gani nan zuwa. Momi, wai maganan me za a yi? Taho mu je ki ji wa kunnen ki uwar son jin gulma. Allah huci zuciyar momin Ruma Sa'u. Murmushi ne ya kubuce mata saboda jin sunan da aka kira ta da shi. Umma na zaune akan kushin, su kuma suna zaune a gabanta duk sun koyar da kansu cike da ladabi. Aminatu, na'am Umma. Ba shawara nake baki ba, umarni ne. A yau ba sai gobe ba, ina son ki sa a dawo da Mahmud gida. To Umma, insha Allah da kaina zan je in ɗauko shi.
To na gode, Allah ya miki albarka. Amin, ta amsa murya na rawa. Sai abu na gaba. Ki yi ƙoƙari ki yi taimako kamar yadda kika saba. Ki amshi wannan baiwa Allah ta zauna a gidanku don ta riƙa kula da Ruma Sa'u, saboda tana buƙatar taimako. Kin ga bata da miji. Ɗanta ƙwaya ɗaya, shi ma shekaru 2 kenan da rasuwarsa. Ya kuma bata da marayun 'ya'ya, ga su ƙanana, duka duka babban cikinsu shine ɗan shekara 6. Yana da ƙanne biyu, kuma maman ta ƙi ta ɗauki ko ɗaya a cikinsu. Yanzu haka ta yi aurenta ta bar tsohuwar da ɗawainiyar ƙananan yara. To Umma, Allah ya mana jagora. Amin. Abin da ya sa har na kawo maganar, duba ne na ga ke da Amadu ba mazaunan gida ba ne. Hamid kuma zai koma inda ya fito, sannan Mahmud ba nutsuwa gare shi ba. Shine na ce bari in tuntuɓe ku ko za ta zauna a boys quarters zuwa sanda Ruma Sa'u za ta haihu, ta soma zuwa makaranta, sai ku sallame ta. Na san zuwa lokacin ta samu jarin da za ta rufa kanta asiri. Shikenan Umma, ba komai a kawo ta. Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan. Amin Aminatu, Allah ya sauke ki lafiya. Sai ta saurin kau da fuska cike da jin kunya. Umma ke da ciki? Ba dai Aminatu ba. Au, wai baka sani ba dama? Umma ta yi magana cikin kallon Momi. Umma, ban tabbatar ba ne. Dama ina son sai ranar sati in je wajen Malam Baba, kuma ina so ma mu je tare da Ruma Sa'u ko da taimakon da zai iya bata game da cikinta. Insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Sannan idan za ku je a tafi da Mahmud ma, dan shi ma ya dace a bashi taimako, gudun kada nan gaba a wayi gari a ga ya haukace. To Umma, ai dai ta taya mu da addu'a, lamarin ba za mu iya mu kaɗai ba. Kada ki damu Aminatu, dan addu'a kan kamar ibada ta zame min a gare ku. Godiya muke Umma, Dadi ya faɗa cike da nishaɗi. A fakaice ta kalle shi ta watsa masa harara, sai ya tura yatsunsa a cikin suma kansa tare da kanne mata ido ɗaya. Tashi ta bar gurin don kasi abin kunya a gaban Umma. Tana shigewa kicin Umma ta yi gyaran murya, sannan ta so mai yi wa Alhaji Ahmad nasiha akan haƙuri da juriya, domin shine aka sani da shugaba. Insha Allah Umma, wannan halin da kika sani da shi ba zai taɓa canzawa ba. To alhamdulillah, Allah ya albarkace ka, ya sa cikin jikin Aminatu mai rayuwa ne. Amin ya rabbi, ya amsa kansa a ƙasa. Ƙarfe 5 na yamma suka bar gidan Umma a motar Dadi, suka bar ta Momi a nan, kan Hamid zai zo ya ɗauka. A hanya ko ta yi kicin kicin da fuska, ta ƙi yadda ta kalli inda yake. Doko da tana jin irin muntsilin da yake sakar mata a cinya, amma ta ƙi kula shi. Aminatu, na tabbata idan muka isa gida zaki gano dalilina na kai magana nan gaban Umma. Hubi, ni dai ko me zan gani baka kyauta min ba, tunda ka sa Umma ta daƙile min burina, na ganin Allah ladabta da shi yadda zai ji tsoron aikata laifi nan gaba. Ki yi haƙuri, komai ya wuce kamar yadda kika amsa wa Umma. Sai ta yi shiru, shi kuma ya ci gaba da rarrashinta. Kafin su isa gida har ta sako, amma ta ƙi biye masa sai hira. Sai ya ja numfashi cikin girgiza kai. Lallai na amince ciki yana canza mace, daga mai haƙuri zuwa mara haƙuri, daga mara riƙo zuwa mai kafiya. Kallon shi ta yi ta gefen ido, sai ya ɗage mata gira. Ta yi murmushi tare da sauke hannunta a saman cinyarsa. To afuwan Hubbi, kuma ni ba kafiya nake maka ba. Kawai lamuran Mahmud ne ya fi ƙarfina, duk ya gama sire min. Ba na son ya dawo mu ci gaba da fuskantar matsala. Insha Allahu wannan horon da aka yi masa zai canza shi, sai kin yi alfahari da shi kamar yadda kike yi da Hamid. Kawai ta ce. Sun sami Inspector Hashim a ofis, wanda ya musu bayanin nutsuwa da ya hango a tattare da Mahmud. Yallaɓai, anya ba tuban mu zure ba kuwa, don kawai yana son a sallame shi? Ba na jin hakan, don bai san da zuwan ku ba. Ko san da Alhaji ma ya zo bai nuna masa alamun ya kusa barin gurin ba. Ok, to Allah ya sa ya ɗore. Amin. Sanda Mahmud ya yarba da su kuwa lokacin da aka shigo da shi, sai kawai ya zube a bakin ƙofa ya saka kuka. Kallanta Daɗi yayi, sai ta yi hanzarin miƙewa ta isa gabansa, ta dafa kansa hawa yana bin fuskarta, saboda ya yi matuƙar bata tausayi, duk ya rame ya koma kamar ba shi ba. Ban so ka kasance a haka ba Mahmud, amma komai bisa yadda Allah yake tafiya. Ina kuma roƙon Allah ya sa wannan shine sanadin shiriwarka. Amin Aminatu, insha Allahu yayi ban kwana da kayan maye. Haka muke hasashe Alhaji, domin a zamansa ya yi amai wanda na hayakin da yake busawa cikinsa ne, kuma duk ya fita. Inspector Hashim ya musu bayani cikin murmushi. To alhamdulillah, hakika idan hakan ya kasance, kyautar da zan miki ta daban ce matar Amadu. Dadi ya faɗa cikin kallon Momi. Sai ta yi murmushi ta koma inda ta taso. Mahmud ya zo gaban ta ya zauna ba tare da yin magana ba. Har aka gama cike takardu, duk yana zaune shiru. Sana kan hanya Daɗi ya dube shi ta miro, ya ce ya dai mutumin? Ba komai Daɗi. Ina dai tuna kalaman baba ne da yake ce min wata rana sai na zamo kamar wofi idan dai har zan ce wannan rayuwar zambi. Kenan ya san ko bayan ransa zan tuna hakan. Wallahi tun kwana na biyu a gurin na magana take min yawo a zuciya. Tabbas na gani, na zauna a gurin da aka ɗaure ni kamar dabba. Momi, na gode da kika jagoranci rayuwata.
Don yanzu hatta taba ba na son jin warinta. Sannan ina godiya ga Inspector Hashim, saboda ya bani magani wanda ya sa na amayar da gubar da na yi ta banka cikina. Kuma ina roƙon Allah ya tsare ni da sake afka rayuwar da na baro. Alhamdulillah, Allah ya amsa. Amin Daddy. Yanzu ina son ka koma sabon Mahmud, mai jin magana, ka daina tanki in tanka da mahaifiyarka. To Daddy, ka taya ni ba Momi haƙuri, don na ga har yanzu bata sauko ba. Komai ya wuce Mahmud, Allah ya sa gyaruwar taka ta har abada ce. Insha Allah Momi. Good, sai ka kiyaye taɓa min ya. Me ciki? Oh, ashe da sauranka kenan, tunda zaka dawo da sabon kalma. Sorry Momi, ba ruwana da ita, ko magana sai idan kin so zan yi mata. To Allah ya sa ka iya, dan na san waye kai. Momi, wannan fa sabon Mahmud ne, ba wanda ya ga duniya ta fannoni da dama ba. Momi, inda a ce zan samu aikin soja ko? Tabbas da wanda zan so mu kashewa shine subhanallahi. Kisa kuma Mahmud? Daddy ya katse shi, sai ya kyalkyale da dariya. Momi kuma ta girgiza kai tana ja mishi addu'a samun sauƙi. Da ita gani take yi ma ya samu matsala a ƙwaƙwalwa. Daddy, wasa fa nake yi, dan na ga Momi tana min kallo irin na mahaukaciyar ‘yarta. Mahmud, a sha yanzu da sauranka? Ba za ka daina taɓa mata ‘ya ba ko? A'a Daddy, wannan fa sabon Mahmud ne. To idan haka ne ka tabbatar min ta hanyar tauna magana kafin ka furta. To Daddy, ya amsa tare da kutsowa ta tsakanin kujera ya leƙo fuskar Momi. Ka mai da ni kakarka ko? Ta faɗa a hankali. A'a Momi. Sai ta jinjina kai ba tare da ta kuma cewa ƙala ba. Nasiha Daddy ya yi ta masa, shi kuma yana amsa har suka isa gida. Sun tarar da Hamid tare da Ruma Sa'u a harabar gidan suna karatu. Tana ganin shigowar motar ta miƙe za ta kwasa da gudu, sai Hamid ya riƙe ta. Kallon da ya watso mata ne sa ta koma ta zauna. Me yasa komai aka faɗa miki ta bayan kunnen ki yake wucewa? Sorry uncle. Zan yi, amma idan kika ƙara tafiya irin na marasa nutsuwa, sai na zane ki da wayar wuta. Allah ba zan sake ba. Very good. Sai ya saki hannun nata ya nufi gurin su Momi. Suka rungume juna shi da Mahmud cike da kewar juna. Brother, kai ne yau a bazata? Yes, ni ne likita. Ko baka so dawowa ta ba ne? Sai ya sauke masa dukan wasa a kafaɗa yana faɗin, wai kai brother ba za ka canza ba ne? To ɗan gaban goshi, ka dai sai ta harshenka, kada wannan kalma ya kuma sa a maida ni gidan yari. Dariya Hamidu ya yi sosai yayin da Mahmud kuma yake auna masa harara. I'm sorry brother, insha Allah ba za ka sake komawa gurin nan ba. Allah ya amshi bakinka inda gaske kake. Amin. Yanzu zo mu je kai wanka sai in kai ka ai maka aski. A gyara maka wannan kasin battaka, ka dawo kamar da mai sheƙi da ɗaukar hankalin 'yan mata. Dariya Mahmud ya kyalkyale da shi, wanda ya sa su Daddy da ke dab da shiga falo suka jiyo, sai ya ɗaga masa hannu cikin fara'a, yana faɗin ba komai, kalaman likita ne ya faranta min rai. Tsaki Momi ta shige ciki. Daddy kam dawowa ya ɗebi kuɗi ya miƙa Hamid. Ka raka shi a masa aski yanzu. To Daddy, amma ka bar kuɗinka. Ai kafin ya rufe bakinsa Mahmud ya wabce kuɗin. Ya tura a cikin aljihu yana faɗin kai baka so ni ina so. Yana faɗar hakan ya bar gurin, su kuma suka bi shi da ido. Daddy, anya horon da suka yi masa kuwa bai taɓa masa ƙwaƙwalwa ba? Hamid kenan, wato har ka manta halin Mahmud ko? Ban manta ba, amma dai na ga kamar ba a tunaninsa yake ba. Ras yake, tsaba son kuɗi ne kawai. To Allah ya ba mu masu albarka. Amin, dan shi ne kawai addu'ar. To amin ya rabi, Allah ya ba mu rabonmu na alkhairi kuma mai albarka. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.